Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa, muna zargin ka da muna ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su'ul adab wa manzon Allah. Kuma muna kira ga hukumar jihar Bauchi kamar yadda kuka yi kira a baya, lalle hukuma ta yi gaggawan shari'a kwamishin ɗaukan mataki a kanka sakamakon su'ul adab ɗin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma bidiyon nan kai kai kuma zan saka kowa ya ji, jama'a su zame mana shaida, sannan kuma gwamnati ta ɗauki mataki a kanka kamar yadda kuke ƙoƙarin laƙa sharri. Malami ya karanta aya kun ce yayi su'ul adab, kai kuma ka karanta wani larabci wanda bashi da kai bashi da gindi, ka zo ka ce manzon Allah ɗan ƙanƙani ne. Subhanallah, bari ku ji dan ku yi bada dan ku yi hukunci da kanku. Wannan kenan, ga maganar sanan.
Halitta inda a tara su wai a ce musu ku ɗauki annabi wajen ganewa, ya ce wallahi duk halittar dakushewa za su ba abin da gano. Ai ba ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar, ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar rahman wa huwa ubaiduhu, yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama shi kishiyan Allah ba, Allah ba zai yi manzo Allah kishiya ba. Allah ya yadda ne kawai. Wannan haka zati shine abdul zati. Kowaye baya isa zuwa ga hadarin Allah kai tsaye sai annabi Muhammad. Wannan maganar babi ne mai faɗi. Alƙur'ani ya nuna mana sifofin Allah sun fi sifofi kai akwai littattafai da mu iya zama mu cire dukkanin sifofin Ubangiji kuma Allah mu ɗaura wa annabi kuma da nassin Qur'ani. Amma ba sifofi bane iri ɗaya da annabi. Shi Allah sifa ne mutlaka, annabi muqayyada ce. Shi Allah sifa ne wacce take kadimiya, shi kuma manzo Allah hadisa ce. Shi kuma Allah sifa ce wacce take ka'imatun bizzati, shi kuma annabi Muhammadu mumiddun ne, an mai madadi ne. Amma ba ku gane bambanci tsakanin Allah. Shi jahilin da ke magana gaurakin ana ce mishi malam wani, yana eh ai ni malam ne. Yanzu da dan ce Dr. Sani Rijiyar Lemo jahili ne, yanzu wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ya tashin kiyama an samu wani yana zagin malami. Ko in ce Jafar jahili ne, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama. Ko in ce Albani jahili ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama an zagi waliyi. Ko in ce kai Ibn Taymiyyah ma jahili ne, la haula wala quwwata illa billah, sama za ta faɗo. Amma da an zo ya ce mun ce ku yi haƙuri ku tambaye ni me dalili, me dalili, sun ce ai al-ilmu sifan Allah ne. Yanzu na cewa Ibn Taymiyyah malami bayan sunan Allah ne malami. Allah shine masani. Al-alimu, wai al-alimu ban da Allah, wai al-alimu ban da Allah, alimun bi zati sudur. Ya zan yi kira Allah malami masani, in kira Ibn Taymiyyah masani? Eh, alimul ghaibi, alimu shine malami Allah kenan. Ya zan yi kuma in kira sunan Allah in ce ma Allah malami, in ce Jafar malami? Ya zan yi in kira sunan Albani malami, in ce wa Allah?
Allah ya isar mana da sharrinka. Kun so ku kunna wuta a jihar Bauchi, gashi Allah ya sanya wutan akan harshenka. Yawa, Allah ya isar mana da sharrinka. Ga kalman da ya faɗa cewa ya yi da ya kawo maganganunsa, wannan maganar su'ul adab ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai shi manzon Allah wai ta'arrafa fihir haqqu wa hawa munakkarun. Sai ya ce ka ce shi Allah maɗaukakin sarki wai ta hanyar manzon Allah aka san wa, wai aka san Allah, amma shi kuma ba a san shi ba. Kai ne dai baka san manzon Allah ba, amma wallahi mu mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ramma aikinka ya zo, gaya masa shi bai san manzon Allah ba. Tunda shi bai san manzon Allah ba kuma yake ƙarya akan yana addinin sufanci, to gaya masa waye manzon Allah? Muhammadu Rasulullah. Mu mun san manzon Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Na maimaita mala.
Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Na'am. Walladina ma'a.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء.